Ga malam, kakkai ma wani kaddara ƙarya. Wallahi tallahi Allah bai kaddara maka sai ka aure ta ba. Kai ne kawai san zuciyanka da munafincin ka ka dage sai ita.
Ke karki da ki ga maganan banza, maganan wofi. Karki da ki sa raina ya ɓaci, kina ji ko?
Zuciyanka ya ɓaci? Na bi ka a lallame ka ƙi ji, na lallashe ka ka ƙi ji, na baka haƙuri ka ƙi haƙuri, kake son da raina. Ka dage sai ta, na ce maka duk ƴan matan garin nan ka je ka nemi kowace ka aura, amma ka dage sai Nafisa ƙawata.
Tana ga daman aure. Ita kuma zan aura, babu kuma mahalukin da ya isa ya hana nan aure ta.
Wallahi ne zan hana ka. Matukar ina numfashi a doron ƙasar nan wallahi ba za ka aure ta ba.
Kika ce ke za ki hana ni ko?
Ni zan hana ka insha Allah.
Idan kin isa sai ki hana mu gani. Gani ga ki a gidan mu zuba mu gani.
Haka ka ce? Wayo Allah, na shiga uku. Nafisa, Allah ya isa tsakanin da ke, ba zan taɓa yafe miki ba.
Ya na ga table ɗin empty. Babu breakfast a gurin kuma ga time ɗin fita na yayi.
Ban dafa ba. Don ba zan ɗora wa mace amana abinci ba.
Ni kike ga haka? Kada Allah ya saki ɗaura ɗin. Bari in fita na je in ci a wani guri.
Salim, ka ji tsoron Allah. Ka sani babu wani mahaluki da ya sai mallakawa kansa abin da Allah bai mallaka masa ba. Na san kana so ka aure ta ne ku ci min mutunci don tana haihuwa, ni ba na haihuwa.
Ni ko ɗaya babu haka a zuciyata. Ban taɓa kallon rashin haihuwarki a matsayin dalilin da ya sa in auri Nafisa ba. Kawai dai abin da nake so ki duba matsayin Nafisa a gurina tun kafin ki faɗi wannan magana.
Salim, wallahi da ka auro Nafisa gidan nan, gara ka karo min kishiyoyi uku na yadda zan zauna da su. Amma ba zan yi zama da Nafisa ita kaɗai ba.
Ni ita kaɗai ne niyan aure. Idan Allah ya sa na aure ta, ba ni da burin in sake aure ni har abada ma.
To bari ka ji. Wallahi Nafisa ba za ta shigo gidan nan ba. Ba zan taɓa bari ta shigo gidan nan ba. Nafisa ba ta site tarayya da namijin da ne tarayya da shi ba. Salim, kai nawa ne ni kaɗai. Babu da ta isa ta raba mu da kai.
A kinga wannan tunanin ki kenan. Amma Salim na mabaruka ne da Nafisa.
Salim. Tabbas zan aikata mata abin da na aikata mata a baya. Nafisa, baki saki shigo gidan nan ba wallahi, sai dai ki mutu.
Ina gane ko? In aka ce boy yana nufin yaro. In aka ce small boy yana nufin ƙaramin yaro. Aka ce big boy.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Lafiya ƙalau. Ya an ci abinci? Dare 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 ki. An ci da yawa? Nafisa.
Lafiya, ina gajiya.
Lafiya ƙalau, ya gidan?
Lafiya ƙalau.
Ya mama fa?
Yanzu lafiya, ta fita ofis ne.
Akwai abinci ne a gidan?
Abinci kuma?
Eh, yunwa nake ji. Jiya na buga wanki na ji wayarki a kashe.
Kashewa na yi.
Me yasa kika kashe?
Saboda ba ni da wata waya mai muhimmanci da zan yi a daren.
Nafisa, me yasa kike so ki zama haka? Kin san cewa duk daren duniya idan ba na ji muryarki ba na taɓa samun nutsuwa. Ba ni da wata waya mai muhimmanci da zan yi ta cikin dare da ya wuce waya da ke. Me yasa za ki gaya min haka?
Bai kamata ka ce sai ka ji muryata za ka iya bacci ba. Ni na ga baka yi wa kanka adalci ba. Idan ka ce sai ka ji muryata. Domin kamata ya ce muryata ta zamto muku mafi muni ko ɗaci a cikin kunnuwanka.
Nafisa, wai me yasa ba za ki manta da irin waɗannan abubuwan da suka faru a baya ba? Me yasa za ki riƙe wannan a matsayin hujjan da zai sa ki kyamace ni?
Ba ƙyamatar ka nake ba. Kai ɗan soyayya ne Salim.
Ban iya soyayya ba. Kamata yayi ka je ka ci gaba da zama da wadda ta iya soyayya amma ba Nafisa ba.
Ba na so kina gaya min waɗannan maganganu. Duk lokacin da na ji su suna ɗaga min hankali. Dan Allah dan Annabi ki ƙoƙari ki goge waɗannan maganganun ƙwaƙwalwar ki mana.
Ba zan iya goge su a ƙwaƙwalwana ba. Ba kuma zan manta da su ba. Wallahi a duk lokacin da na tuna su, nakan ji daɗi domin suna taimakawa rayuwata wurin gane masoyina na gaskiya.
Nafisa, kin san ina son ki so na gaskiya.
Kai ɗan soyayya ne, kuma kai mai son soyayya ne. Allah ya cika maka burinka ya baka Mabaruka, wadda ta fi ni iya soyayya da komai. Me yasa ba za ka yi haƙuri ka je ka ci gaba da zama da Mabaruka ba, ba Nafisa ba?
Nafisa, ina son ki.
Ba na son ka, Salim.
Nafisa ƙawata ce. Ita ce babbar aminiya na duk duniya. Ba ni da ƙawa kamar ta. Na san halin Nafisa sosai kamar yadda ta san halina. Nafisa shiru-shiru ce, ba ta son magana, hira ma bai dame ta ba. Kawai abin da na sani, tana son Salim don ba ran da za mu haɗu da ita ba ta ban labarin shi ba. Ita Nafisa matsalanta, duk sanda Salim ya ce yana son ta, ba za ta iya maida mashi ba. Sai dai ta ce na gode ko kuma ta yi dariya. Na sha gaya mata, in ce ta dinga bayyana mashi ra'ayinta, ko hakan zai sa shi ma ya samu natsuwa a zuciyar shi. Amma abin mamaki sai ta ce min ta kasa ko kuma ta ce min da ya yi magana sai ta ga ta ruɗe. Hakan ya sa nake so in ga Salim don na san yana haƙuri da halinta. Wata rana na je gidansu, na tadda su suna hira.
Kamar yadda nake gaya miki, kullum ina da son wasu irin abubuwa tsakanina.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Oyoyo Mabaruka, sannu da zuwa.
Ya kike?
Lafiya ƙalau. Ga Salim. Salim, ga Mabaruka. Ƙawata kenan tare da rai.
Ya Allah sarki.
To, dama shine Salim ɗin?
Shi ne.
Lalle ƙawata, tarkon ki iya kama kyakkyawa. Kin ga zan kaɗai ɗan saurayi haka kyakkyawa? Amma fa kin cutar da kanki. Dan na ga kinki ya wuce labarin da kike bani.
Na gode Mabaruka.
Ka gode wa Allah, kakka wani gode ne. Ita Mabaruka faɗan gaskiya ne nata.
Kaga, bari mu je in kai ta ciki ta sha ruwa, tukunna sai mu je mu sallama.
Ah, kamata yake je ki bata lokaci na musamman saboda baƙuwar ki ce. Ni zan tafi kawai dai ma yi magana a waya.
To shikenan.
A'a kai dai. Na san har cikin zuciyanka baka ji daɗin rabuwa da ita ba.
Ba zan ji daɗi ba. Kin san shi ban kwana da masoyi ba daɗi sai dai a yi shi don dole.
Ka san fa shi soyayya daɗi ne da shi. Musamman idan ka samu wanda ke son ka, wanda zai tarere ka, ya lallashe ka, musamman idan zai furta maka daɗaɗɗen kalamai. Sai ka je kanka kawai kana lumshe ido saboda nishaɗantuwa.
Kaga in ka dakata Mabaruka, sai ga kamar ita kaɗai ce ta iya soyayya. Bari dai mu je ciki tukun sai in dawo.
Ana ga alama.
Ƙawata ke ga Salim.
Gaskiya Salim ya haɗu. Duk macen ta samu Salim a matsayin mijinta, ta more.
Ce ƙawata na ƙara dagewa kenan, kar a mun ƙwacen shi.
Ai kar ki wani damu kanki, ba za a ƙwace miki shi ba.
Amma ya kike gani Mabaruka? Dan Allah faɗa min, na san kin fi ni sanin yadda ake soyayya.
Gaskiya? Saurayinki saurayi ne da 'yan matan yanzu suke so. Kuma iya hira da na yi da shi, na fahimci mutum ne mai son soyayya da kulawa. Kuma a zamanin yanzu, ko kuma in ce miki 'yan matan yanzu ba abin da suka fi ƙwarewa irin soyayya. To wallahi idan baki dage ba, tuni zai canza sheƙa. Ko kuma in ce miki in ya samu wacce take kula da shi fiye da yadda ke kike yi, labari canzawa zai yi.
Ƙawata yake gani da Allah.
Wace irin shawara zaki bani dan kar a ƙwace mishi? Wallahi ina matuƙar ƙaunar shi, Mabaruka.
Yanzu dai ba wannan ba. Da kike kawo min abu mai sanyi in kora in jiƙa maƙoshina sai in gaya miki yadda za a yi. Da na fahimci kina son shi. Ba zan so a ƙwace miki shi ba. Nafisa, ki yi haƙuri. Idan abin da na gana idon Salim gaskiya ne. Salim ba rabon ki ba ne. Rabona ne. Kai autan maza. Barkanka da warhaka.
Barkan ki ke ma. Da wa nake magana?
Kana magana da madubin dubawanka. Kana magana da wacce take so ta furta maka zantuka masu daɗi. Amma dan Allah ina neman amincewanka an jima in kira ka da layina.
Faɗa min sunanki. Don Nafisa nake tunanin ɗaga waya ta ba ki ba.
Mabaruka ce.
Mabaruka ke ce?
Cin amana, cin amana, cin amana ba daɗi, cin amana. Kar ka yi abin da ka san in aka yi ma ba zai maka kyau ba. Cin amana yakan saka zuciya ta yi ta famar raɗaɗi.
Kin dawo kenan.
Cin amana a tsakanin juna shi ne ribarsa.
Shaƙawata, don na ƙawi ki gaya min yadda zan tafi da Salim.
In har ka ci amana, kai ma amana za ta ci ka a
Kina ji na? Iris ya rage. Da na yi kuka. A zatona ba za ka zo ba.
Saboda dai kuka ba shi da wahala?
Kuka na da wahala sosai ma kuwa. Amma akan abin da kake so, shi yafi komai sauƙin rerawa.
A yanzu dai ba wannan ba. Kin ce akwai maganar da ke so za mu yi da ke? Abin da ya kawo ni kenan, ina sauraron ki.
Gaskiya Salim, na yi imani da Allah babu macen da za ta ganka ba ta ji tana son ka ba. Dan Allah ya maka halitta mai kyau, kuma sai maka kwarjini mai yawa.
Na gode da wannan kuɗan da kika yi. Amma ina sauraron ki gaya min maganar da kika ce za ki gaya min. Ko kuma wannan shine magana?
Ba shi ba ne dalilin ba, amma wannan ma matashi ne akan maganar da nake son gaya maka.
Mabaruka, sorry da Allah bani da enough time da za mu tsaya muna dan wannan chanting ne. Allah gaya min asali menene yasa kika ce yanzu za mu yi magana saboda ina sauri.
Salim, Allah ya jarrabe ni da kaunarka. Wallahi tun daga ran da na ji labarin ka nake son ka. Ya zama to bani da wani buri a duniya da ya wuce in ganka. Ran da na ganka kuwa, ji ne kamar in sace ka. Dan tsabar kaunarka da nake ji a raina. Dan Allah Salim, ka amince da ni. Na maka alƙawarin zan baka kyakkyawan kulawa. Zan so ka. Zan baka farin cikin da baka taɓa tsammanin samun irin shi a duniya ba. Zan kyautata maka. Na alƙawarin sai ka alfahari da soyayya da ni.
La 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 la.
Daga wannan lokacin ne muka fara soyayya da Salim. Kullum ina cikin tarairayar shi, ina nuna mashi kulawa. Kullum bani da abin yi sai dai faɗa masa kalamai masu daɗi wanda zai sa ya ji sanyi a ranshi. Ba zan taɓa mantawa ba. Ranar muna tare da shi muna hira, muna cikin farin ciki da annashuwa. Sai Nafisa ta kira shi a waya. A ranar ne na tabbatar da Salim ya manta da Nafisa. Don irin kalaman da ya gaya mata, ya sa na samu nutsuwa a rai. Ni ba wani yake kamar mafarki nake yi. Kamar an jima kaɗan zan farka.
Saboda wasa ke mafarki?
Kawai, gobe gobe za ka tura iyayenka su kai kuɗi gidanmu? Abun na mun kamar mafarki wallahi, kamar da gaske ba ne.
Idan mafarki kike yi to ki farka. Wannan da gaske ne.
Mun riga mun gama maganar komai da iyayena. Gobe za su kai kuɗi gidan insha Allah.
Masoyina na baka amana, riƙe amana gaji ɗan uwa.
Masoyiya na baki amana, riƙe amana
Waye kuma?
Nafisa ce.
kin ji yar.
Allah Nafisa, wai me ya kira miki ne dan Allah da Annabi? Wannan wani irin maita ce haka? Na gaya miki dan Allah da Annabi maganar kirana da Allah ki haƙuri da shi. Ni ba ni da buƙatar magana da ki. Ba ke wace irin mace ce? Macen da bata iya soyayya ba, bata san kalamai na soyayya, bata san kalaman da za ta faɗa wa masoyi hankalin ce ya kwanta ba. A da Allah dan Annabi dan Allah kan ki sake kira mu. Da Allah, haba. Ya haƙuri Allah.
Na samu natsuwa a yanzu. Mene wa Salim haka? Na ke ne ba ke nema ya raba ni da masoyina. Me yasa Salim zai ringa gaya min irin wayannan maganganu? Ban san me na yi wa Salim ba. Ya daina zuwa gidanmu. In na kira shi a abin da zagi da cin mutunci babu abin da yake shiga tsakanina da shi. Faruk, dan Allah ka gaya min me yake faruwa da Salim.
Nafisa, faɗa miki ba shi da amfani. Da za ki haƙuri da Salim a yanzu shine zai fi miki amfani.
Ban gane kana nufin haƙuri da Salim ba.
Har yanzu baki fahimci me nake nufi ba?
Ta yaya zan fahimta bayan baka min bayani ba?
To a gaskiya dai Salim ya ci amana ta. Kin ga dai ni ne ummul aba'isin haɗa soyayyar ku har ta kai yanzu. Domin a yanzu abin da ke gaya miki gaskiya Salim ya sauya sheƙa ya koma wajen wata.
Wurin wasan ne ya
Ƙawarki Mabaruka. Mabaruka yanzu da Salim suke soyayya, kuma sanadiyyata ne yasa ya daina kula ki, ya daina sauraron wayanki ma baya son ya ganki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko sau ɗaya, Nafisa ban taɓa nuna min wani abu ba. Faruk ne kawai daga farko nuna ɓacin ran shi. Shi ma daga ƙarshe ya haƙura ya bar mu. Bayan faruwar hakan ne da wata 7, muka yi aure da Salim. Nafisa ta zo bikinmu, ta nuna farin cikinta sosai. Hakan ya sa ni jin kunyanta mai yawa. Bayan aurenmu da shekara 2.
Yaya, me zai hana tunda abin ya kasance haka? Kai ka auri Nafisa ɗin mana.
Abin ne ba a iya cewa komai. Saboda sai na yi tunani.
Yaya, ina cewa addini bai hana hakan ba ko?
To kai baka tunanin abin da duniya za ta faɗa?
Yaya, me za a faɗa? Ai duk abin da za a faɗa kamata ya a toshe kunne.
Saifullahi kenan. To, ba komai, zan yi nazari a kai. Domin abin yana buƙatar tunani mai yawa.
To shikenan yaya.
Ta ji ta. Wanne irin wannan abincin?
To, ka dai maza ka ci. Mu samu mu tashi mu tafi, ka ji ko?
Mun gama tafi da abincin dawa.
Wato ka zo za mu ne?
Sai ka faɗa.
Shi wancan yayan Kamilu. Wai da na ce mashi jiya da daddare ya jira ka sai ka zo kafin mutum. Kawai dagewa lalle lalle sai dai mutum.
Allah ne ba za ma mu haɗu ba dai.
Wallahi, amma dai a gidan da za ki iya yau.
Ina, ni ban zaci ma za mu daɗe haka ba ai.
Hai, haba dai.
Akwai gurare da muke so za mu je ne.
Ai na ɗauka wannan ranar tamu ce ta musamman.
To sai ka ajiye, akwai masu ita. Akwai guraren da za mu je ne shi sa muke sauri. Fara to ai aka ce ladies first ko?
A'a,
Allah? Baji.
Ƙawata ya dai, lafiya?
Allah ya bana jin daɗi, zuciya na ne take tashi.
No! Wannan yanayi ne wanda dukkan mai gida yake farin cikin ganinsa. Yanayi ne wanda mai gida yake farin cikin samun magaji ko magajiya.
Ku dai sai ku yi fata Allah ya raba lafiya.
Amin.
Abokina ce wai amin.
Ha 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 ha. Eh, hakin yabo gani so ya zamo jini shi ya saka ni yau cikin damuwa.
Hakin yabo gani so ya zamo jini shi ya saka ni yau cikin damuwa.
Da so da magani da yanzu na gani. Ya mi shigar wuri zai sa hawan jini. Na nemi lamuni ki mun matsuguni. Duk inda na yi ne su farke zangani na ƙara azamar riƙonki ‘yar uwa.
Hakin yabo gani so ya zamo jini shi ya saka ni yau cikin damuwa. Eh, abu kamar ruwa na ji shi ya diro. Ya so ya min kawa a rai yunkuro. Kar na yi ambato ya zam shigar aro. Lambun kai ya yi tsaro har gashi na ciro. In har da kai abu na daina damu.
Eh, hakin yabo gani so ya zamo jini shi ya saka ni yau cikin damuwa.
Hakin yabo gani so ya zamo jini shi ya saka ni yau cikin damuwa.
Eh, yau kin zamo ɗaya cikin gari na ji. Sai na yi tutiya duk inda yau na je. Ki yarda kin tsayan gidanku in na je. Ni makwana aje san ki gida na je na bayyana da ke muka yi shakuwa.
Hakin yabo gani so ya zamo jini shi ya saka ni yau cikin damuwa. Iye lallai kwa kayi mun tintini na sanar duk wanda ya yi hari da gaske na sayar.
Nema fushin da nai a zuci na mayar na soke ba ni so yau gashi na tarar.
Rike ka adana don wasu sun barar so ya zamo tsana an ba su sun sayar.
Mun riƙe gaskiya ɗaya ta zambiyar zan miki gaskiya ki zama ‘yar uwa so inda shakuwa ai babu rabuwa.
Hakin yabo gani so ya zamo jini shi ya saka ni yau cikin damuwa.
Eh, hakin yabo gani so ya zamo jini shi ya saka ni yau cikin damuwa.
Hakin yabo gani so ya zamo jini shi ya saka ni yau cikin damuwa.
Tun daga ran da suka zo gidan nan, tun daga ranar na fara fuskantar matsala a gidan nan.
Ina da burin ganin ‘ya'ya a ce ni na haifa. Ina da burin ganin iyali na kuduwa. Da ban yi haka ba da yanzu na haifa kuduwa.
Salim, lafiya?
Nai nadama,
Ya na ganka a tsaye bayan ga gurin kwanciya?
Da Allah in tambaye ki mana.
nai nadama, nai da na sani.
Ina jin ka.
Yau shekarar mu nawa da aure?
Ban aikata hakan
Shekara 2.5 kenan.
A shekarun da muka yi da ke, wace riba kika ci na zamantakewar da muka yi tsakanina da ke a wannan shekarar?
aikata, da na hakan ban aikata.
A'a, wani abu za ki nuna wanda za ki alfahari da shi a wannan zamantakewar da muka yi da ke?
A kalamanka akwai kulle. Ban fahimci abin da kake so ka gaya min ba.
Haƙin yabo,
Dan Allah ka fito fili ka min bayani.
A Mabaruka, ni ina da buƙatar zuri'a.
haƙin yabo, haƙin yabo,
Ina da buƙatar ‘ya'ya, Allah ya jarrabe ni da son ‘ya'ya. Ina son in ga ‘ya'yana su kira ni da abba in amsa.
Su gaya min buƙatar su in biya musu, in ɗauke su mu yi yawo, mu ji daɗi su ma su ji daɗi.
Haba Salim, ya kake magana kamar wani mara ilimi? Bayan na san kai mahaddaci ne, kuma a fannin boko kana da digiri. Ya kake so ka shiga hurumin Ubangiji? Salim, shi haihuwa nufi ne na Ubangiji, shi yake ba bawansa a duk lokacin da ya ga dama.
Yanzu kwata-kwata su Nafisa watan su nawa da yin aure? Watan su 5 fa, amma gashi nan Nafisa tana da ciki.
Allah ne ya bata, kuma na san ni ma zai bani.
Mabaruka, na tantama anya kina da lafiya kuwa? Anya lafiyar ki kalau?
Ni lafiya ƙalau, bani da wata matsala, sai dai in daga kai ne, amma ni bani da matsala.
Allah kai mu gobe, mu je asibiti kawai a yi gwaji gaskiya.
Haƙin yabo, haƙin yabo.
Ko Allah zai samu dace. In ya imani da Allah ne ke ba da haihuwa ba mutuwa. Ana cikin hakan ne, da kuka ta haihu. Ina da yaron da ke da haihu. Farin ciki kamar zai fita kuma. A wannan lokacin zan yi zai kamar mai zuwa ya saboda sun da ya hakan ne ya sa ni cikin tashin hankali. Amma a hakan na daure, na haƙura. Komai ya zo ya wuce. Kawai ana cikin hakan ne, Faruk ya rasu.
Sannu ka ji?
Wannan ciwon nawa, ko da ta Allah ta kasance, ga matata nan Nafisa Umma, ga kuma 'yata nan. Umma, ku kula da su kamar yadda nake kulawa da su. Kuma duk abin da na miki Umma, da wanda na sani da wanda ban sani ba, Umma ki yafe mu.
Faruk, in Allah yadda za ka tashi ka daina faɗa haka. Ka ji ko? Ciwo bai san inda rai yake ba. Kuma Allah ya tashi kafaɗarka. Allah ya baka lafiya, ka ji? Ka yi haƙuri ka daina faɗan haka.
Ina Saifullah?
Ga nan yaya.
Saifullah. Ga matata nan, ga kuma 'yata nan Saifullah. Ka kula da su kamar yadda nake kula da su. Ka kula da 'yata Saifullah.
Yaya, ka daina faɗar haka. Cuta ba mutuwa ba ce, za ka tashi.
Sannu ka ji?
Umma. Wannan ciwon nawa, ko da ta Allah ta kasance, ga matata nan Nafisa Umma, ga kuma 'yata nan. Umma, ku kula da su kamar yadda nake kulawa da su. Kuma duk abin da na miki Umma, da wanda na sani da wanda ban sani ba, Umma ki yafe mu.
Faruk, in Allah yadda za ka tashi ka daina faɗa haka. Ka ji ko? Ciwo bai san inda rai yake ba. Kuma Allah ya tashi kafaɗarka. Allah ya baka lafiya, ka ji? Ka yi haƙuri ka daina faɗan haka.
Ina Saifullah?
Ga nan yaya.
Saifullah. Ga matata nan, ga kuma 'yata nan Saifullah. Ka kula da su kamar yadda nake kula da su. Ka kula da 'yata Saifullah.
Yaya, ka daina faɗar haka. Cuta ba mutuwa ba ce, za ka tashi in Allah ya yarda. Za ka tashi yaya. Yaya, bari a je a kirawo likita. Za ka tashi in Allah ya yarda.
Ku bar likitan nan. Umma, ina so ku ɗan ban guri, ina son ga Nafisa. Har ma guda ɗaya Nafisa. Ko da ta Allah ta kasance, ina son ki aure abu.
Ba kuma yadda za mu sai dai mu yi haƙuri. Faruk, ai tashi ta yi kyau, tunda kowa yana yaba wa Faruk. Ya tafi lahirarsa salin alin.
Allah ya masa rahama. Abin da za mu ci gaba da yawa Faruk a ƙaunarsa sai addu'a. Ci gaba da yi masa addu'a. Allah ya gafarta masa. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu kyakkyawar cika da imani. Kai haƙuri.
Na gode Allah. Allah ya ban mulki. Ya ɗauke mahaifina. A daidai lokacin da muke jin daɗin rayuwa. Da ƙoƙarin gina gidanmu. Kuma ya ɗauke mini ɗan uwa. A lokacin da nake buƙatarsa.
Ina wuni? Ina gajiya, an zo lafiya?
Lafiya lau, na gajiya lafiya lau.
Bari in kawo muku ruwa.
A'a, zaman ki. Daga gida muke ai.
To.
To, Nafisa, wata alfarma muka zo nema a gurinki. Kuma muna fatan Allah zai sa mu yi nasara mu samu.
Insha Allah Umma, ba matsala.
Alfarmar da muka zo nema ba wata bace, so muke yi. Ki haƙura ki zaman ki a nan gidan. Ki zauna da ke da ‘yarki. Ki kula da ‘yarki. Babu wani abu. Idan Allah ya sa mun dace, to shi kenan. Mu dai abin da muka zo nema kenan a gurinki.
Umma, in dan wannan ne ai babu wani abu. Ina da ba sai kin zo da kanki ba. Kowa ya kika yi ma ya wadatar.
To alhamdulillahi, na gode. Na gode da wannan alfarma da kika yi mana. Allah ya saka miki da alheri.
Amin summa amin.
Sai kuma marigayi Allah ya gafarta masa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Anti?
Na'am, har ka shigo?
Tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ah, lafiya. Kun shirya?
An shirya kai.
Kun ci abinci da yawa ko? Kawai ki je makaranta ki kasa karatu.
Sai kun da Allah ba da sa'a kai gida.
Okay, sai mun dawo.
Tun daga lokacin da Faruk ya
Hajiya, na zo ne akan maganar na yarinyar nan Nafisa. Kin ga dai tun da mijin nan nata ya rasu, ta ƙi ta saki jikinta, alhinin mutuwar nan ta har yanzu bata sake ta ba. Kuma ga mutane suna ta mana surutu, ya ce to bari in zo mu tattauna mu ga yaya za mu bullo wannan lamarin.
Gaskiya ne, ni kaina da magana nan nake kwana da shi nake tashi. To kin san yadda abin yake. Yanzu dai ba za a iya sa ta abin da bata yi niyya ba.
Gaskiya.
Ko ba haka ba ne? To shi yasa kika ga duk wani abu balle ga halin da take cikin nan. Tana alhinin mutuwar mijin nan nata. Kin gani? To shi isa ba a yi mata magana ba. To amma ni a nawa tunanin na fi so a ce Salim ya aure ta.
Haka ne fa.
To shi ne yadda za mu samu dai a gaya mata ne dai shi ne kuma matsalar. To amma dai ba komai, Allah yadda za a san yadda za a yi.
To, faɗuwa ta zo daidai da zama. Ke ma abin da yake damuna shi yake damun ki.
Anya ba wani abu da yake faruwa da ya sa Nafisa ba ta auri Salim ba? Ni ina zargin gaskiya da wani abu, Umma.
Ni a sani na tun da suka taso babu wani abu. Kuma inda da akwai wani abu zan sani. To amma tun da suka tashi suna yara suka yi makarantarsu suka yi komai da ka sani har Allah ya kawo su wannan matsayin, ban taɓa jin wani abu ya faru a gare su ba. Kuma duk abubuwa da ya faru irin can baya ma wani bai taɓa wani alaƙar su da na zumuncin su ba. Babu, ni dai a sani na babu wani abu gaskiya.
To Umma, me zai hana ki tuntuɓi Nafisa, saboda na ga tana ganin girman ki. Ki mata magana, ina ga za mu dace. Ko za ta auri Salim ɗin.
Kai yaro ne, baka san abin da yake faruwa ba. Idan ka duba ka gani, Nafisa tana da mahaifiyarta. Mahaifiyarta ce ya kamata ta tambaye ta, ta ji meye dalilin da yasa ta ce ba za ta aure shi ba. Amma ni a matsayina na uwar surukarta, ai ba zan iya ba. Kuma in na yi ma bai kamata ba, gaskiya. Kamata yayi mahaifiyarta ta tambaye ta, inda wani abin kaga sai ta gaya mata. Ka ji ko?
To shikenan Umma, Allah ya zaɓan mana mafi alkhairi.
Amin.
Shi kuma yaya sai dai mai fatan Allah ya masa rahama.
Amin dan.
Umma! Umma! Umma ki haƙuri.
Me zan maki?
Umma me na?
Me kike so in maki? Eh? Me na gaya maki akan Salim? Me kuma kika ce za ki yi min akan maganarsa?
Umma, kin ce idan Salim ya zo na amince da shi. Ni kuma na ce miki in dai na ga soyayyar gaskiya zuwa ita Umma zan amince.
To me ya hana ki amince da shi?
Umma, Salim ba so na yake yi ba. Salim yana so na ne dan kawai ina haihuwa. Umma, yanzu ba soyayya ta a zuciyar Salim.
Ni ba zan maki dole ba, tunda ke ba zaura ce. Amma ƙarya kike ki ce Salim ba ya son ki. Kina so ne dai kawai ki wulaƙanta shi, ki tozarta shi saboda Allah ya maki abin da biya matarsa ba. Yanzu 'yan mata nawa ne a garin nan da zaurawa waɗanda suke haihuwa. Amma bai je ya ce iya neman auren su ba sai ke. To ni abin da zan gaya miki na ƙarshe a nan shine ko ki yadda ki auri Salim ko kar Allah ya sa ki auri Salim, zaɓi ya rage ga mai shiga rijiya.
Duk mai son albarka a rayuwarsa yana son addu'ar iyayensa. Yi tunani, Umma.
Ina son ka Salim, na amince zan aure ka. Da gaske nake. Sosai ma kuwa.
Allah na gode. Allah ya maki albarka.
Ai wallahi ko Ruma babu wanda ya isa ya auro yarinyar nan a kawo ta gidan nan. Kina ganin ta sumi sumi kan bata magana ko? Munafuka ce kina ganin ta.
To ai bari in gaya miki ma, kin ga Baba Faruk ɗin nan da ita da wannan ƙanin nasa, ai su suke hura duk wannan wutan, biki sani ba ma ki sani.
Rabu da su, ina sane da su, zan yi maganin su ɗaya bayan ɗaya. Waye? Shigo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya Salim yana nan?
Baya nan, ka je can ka neme shi a waje.
Kin ga irin munafurcin nasu ko?
Ai rabu da su. Zan yi maganin su gabaki ɗaya daga shi har uwar tashi.
Ke rabu da su. Ya zance ankon nan kuwa?
To ai baki ce min komai ba, baki kike waje ba ni da nake gida kuma.
Gaskiya kuma fa laifina ne, ya kamata in turo miki shi ko ta WhatsApp ne ki gani.
Yanzu dai ya za a yi, za ki turo min ne ko za ki kawo min?
A'a, zan ma kawo miki har gida.
Allah ya sa ke ɗin?
Insha Allah zan cika miki alƙawari wannan karan dai.
Zuwa.
Ruma.
Na'am.
Ya biya hanya.
Lafiya alhamdulillah.
Bari a kawo miki ruwa ko?
A'a wallahi alhamdulillah na ƙoshi ma. A'a ka bar shi kawai.
A to.
Okay.
Na sha ruwa yanzu.
Allah sarki, sannu.
Dama Hajiya ba wani abu ne ya kawo ni ba. Sai magana da na ji ana cewa wai Salim yana neman auren Nafisa.
Roma, to me ya faru kuma?
Dama Hajiya gani ne bai dace ba, bai kamata ba. Saboda tsohon saurayinta ne, kuma abokin marigayi ne Faruk.
To ina cewa dai addini bai hana ba ko? To in dai wannan magana ce za ta dinga kawo ki gidan nan, ga hanya nan. Ki tafi kar ki ƙara zuwa.
Kai haƙuri. Ka bi ta a hankali. Roma, mun ji. Ki ci abinki.
Allah ba ku haƙuri.
Amma, inda gaske kike.
Wannan ai munafunci ne.
Ai, abin da Allah ya riga ya yi, ba wanda ya isa ya hana. Don haka su je can su ƙarshe tsegungumin su. In Allah ya matarsa ce, ai sai ya aure ta.
Kin ga duk wannan bacci baccin da kike ji ba warewa za ki yi sai kin cinye kazan nan tas kafin ki bacci.
Na ƙoshi. Ko so kake na ciki na ya fashe?
A'a, ba na so ya fashe, amma dai ina so kumatunki su cika su yi bulbul.
Da wannan cikar da yake isa ba?
A to wannan ai Kiwon Umma ne. Wannan kuma kiwo na ne nake so har sai ya fi na Umma. So nake in ga kin a ce eh lallai ya iya kiwo wannan.
Hello?
Hello Nafisa.
Malam, lafiya ka kira ni a wannan tsohon daren?
A lafiya ƙalau. Kiran ki ne dama in gaya miki da Allah gobe zan zo in ɗauki Kariya in dawo da ita gidan nan.
Kar ka sake ka zo. Don wallahi ba zan baka ita ba. Don idan duk duniya za ta taru, ba zan baka ba.
Wannan ɗin rashin imani kike da shi ne haka. Abu biyu kenan da nake so kika hana mu. Amma wannan karan wallahi ba zai yi ba. Duk abin da zai faru sai dai ba. Amma sai na zo na ɗauki Kariya na dawo da ita gidan nan. Ko kina so ko ba kya so.
Wallahi ko uban da ya haife ta ne ya dawo ba zan baka ita ba. Da ni da Kairiya baka isa ka mallaki ɗaya daga cikinmu ba. Don gidanmu ba sa tarayya da 'yan soyayya, sai dai masu haihuwa. Kai ma in ka yi zuciya ka je a haifar maka a gidanka.
Salim, wannan wani irin wulakanci ne da kaskantar da kai. Wannan wani irin rashin kishi ne da zai sa ka ɗauko 'yar wani ka kawo ta gidanka. To idan ka kawo ta gidanta, a matsayin wa ka kawo ta?
A matsayin 'yata.
'Yarka?
Ƙwarai.
To ni kuma na maka alƙawarin idan ka kuskura ka kawo yarinyar nan gidan nan, sai na zama silar ajalinta don sai na halaka ta.
Bacci kike yi. Ina ga mafarki kike yi. To idan ma mafarki kike yi, ki farka. Don wallahi idan kika yi wannan kuskuren sai kin yi nadaman abin da kika aikata, don sai kin bi ta wallahi.
To shikenan. Idan ka cika kai Salim ne ɗan halak ne kai, to ka auro Nafisa da Kairiya ka kawo su gidan nan. Ni kuma na maka alƙawarin sai na halaka su dukansu.
Mabaruka. Zan tabbatar miki da cewa ni dan halal ne. Idan na faɗi magana kuma sai na cika magana. Insha Allahu sai na auro Nafisa, sai na kawo ta gidan nan da ita da Kairiya. Ke kuma ki cika naki alƙawarin da kika ce sai kin kashe su.
Shikenan, mazuba.
Har ka ci amana, kai ma amana za ta ci ka a gaba. Da so da magani, da yanzu na gani.
Ya za ki je?
Yayi shigar wuri sai sa hawan jini.
Wani unguwa za ki je?
Gidan suna je gidan.
Da izinin wa kenan?
Da izinin ka. Kuma dan kai zan je unguwa.
Ki koma, ba za ki je ko ba.
Kana nufin da za ka yi?
Kuma ki zo na inda za ki je.
Ai baka da zarar hana ni fita. Dan zuwa gidan su ya zama tilas ne.
Na ce ki koma, ba za ki fita ba.
Kaga malam, ka bani hanya fita, ce maka ne unguwa za ni.
Ba kya ji na ne? Na ce miki ba za ki fita ba, ko ba kya ji ne?
Kaga malam, cewa ne ka bani hanya unguwa za ni.
Ni ke gaya maka?
An gaya maka.
Ni ke gaya maka?
Bari muka tani zai ka hana ni fita. Yau sai Nafisa ta fuskanci hukunci na.
Cin amana, cin amana, cin amana ba daɗi, cin amana.
Dalla akwai wata baƙuwa da ta zo gidan?
Ba wacce ta zo gidan nan.
Da gaske da Allah babu wata baƙuwa da ta zo gidan nan kwata-kwata?
Me ya same ka jini ke zuba a jikinka?
Magana kuma?
Na san akan mama ne ka ji wannan ciwo.
Gobe ka zo iwar haka, zan gaya maka wani sirri, da ka san sirrin da za ka mallaki mama.
Da so da magani da yanzu na gani.
Ɗaukar matakin kisa ba shine abin yi ba. Ɗaukar matakin hana aure shine abin yi, tunda sai ya aure ta zaki kashe ta.
To ke Rima, wani mataki ya kamata mu ɗauka da mu ɗauka ba? Duk hanyar da ya kamata mu bi, mun bi. Mun je wurin bokaye, mun je gurin malamai, duk dan ya daina santa, amma abin ya gagara. Ni wallahi na fara fidda raina akan sai sun yi auren nan. Shi yasa nake tunanin akan kisan shine mafita.
Ni kaina zuciyata ta fara karaya da wannan al'amarin. Saboda idan da zuriya tsakanin su, to fa babu makawa sai sun yi auren su.
Abin da ke ban tsoro kenan. Dan na san duk ran da Salim ya auro Nafisa ya kawo ta gidan nan aka ce yau an waye gari ta haihu, to tawa ta ƙare. Dan na san duk soyayyen da yake min zai koma kan Nafisa.
Babu tabbas, tunda ba rubuta aka yi hakan dole shi ne zai faru ba. Abin da nake son in faɗa miki kuma in baki shawara, idan kika yi ki ci riba, ni kuma ya zama abu na farko da na fara aikatawa a rayuwata na alkhairi.
Ina jin ki, faɗa min.
Makamancin abin da ke faruwa da ke shi ne ya faru da mahaifiyata. Ta kasance ba ta haihuwa, kuma likitoci sun tabbatar mata da haka ba za ta haihu ba. Tun daga faruwar haka, sai mahaifina ya shiga neman aure, kasancewar shi mutum ne mai son 'ya'ya. Hankalin mahaifiyata ya tashi matuƙa, wanda sai da ta yi ƙoƙarin kashe aurenta. Don a tunaninta haka cin mutunci ne ya sa mahaifina zai ƙara aure, saboda ita tana da larura. Sannan matar da mahaifina yake so bazawara ce, ita take kawo mahaifiyata atamfofi tana siya. Amma ita a gidan tsohon mijinta ta taɓa haihuwa, ta haifi 'ya'ya biyu, mace da namiji. Wannan shi ne abin da ya sa mahaifiyata hankalinta ya tashi, ta ji tamkar za ta mutu saboda baƙin ciki. Wata malama ce ta same ta, ta yi mata nasiha, ta nusar da ita cewa komai nufin Allah ne. Sannan mahaifina ya nuna mata irin tarin son da yake mata. Ya tabbatar mata da cewa ba zai wulaƙanta ta ba. Ta samu nutsuwa aka yi biki cikin ikon Allah, wallahi tare suka haihu, aka samu cikina. Kin ga haƙurin da ta yi, da tawakkalin da ta yi, Allah sai ya dubi zuciyarta, ya ba ta haihuwa. Saboda haka Mabaruka, don Allah, don Annabi, ki yi koyi da ita, ki yi haƙuri. Wallahi na san Salim yana son ki, yana ƙaunar ki, ba zai taɓa wulaƙanta ki ba. Kuma ita ma Nafisa ba za ta cuce ki ba, tuntuni kin san haka. Idan da rabo sai ki haihu.
Haƙƙin yabo gani, so ya zamo jini.
Gobe ka zo iwar haka, zan sanar da kai wani sirri wanda baka sani ba.
Shi ne ya sani cikin damu.
Wanda idan ka san shi za ka mallaki mama.
Da so da magani da yanzu na gani. Yayi mun shigar wuri sai sa hawan jini.
Kairiya. Tashi ciwon tsaki. Ina so na yi magana da ke. Wace gaskiya ce yake cewa idan kin gaya wa Salim zai mallake ni?
Gaskiya tana sa a mallaki komai a rayuwa.
Wace gaskiya ce haka, Kairiya?
Umma ki yi haƙuri Umma, gobe za ki ganta jinta ba shi da amfani. Ganinta ya fi komai amfani. I love you.
Haƙƙin yabo, haƙƙin yabo.
Ina kwana.
Lafiya.
Ga breakfast na haɗa muku. Mu je mana sai ka karya kafin.
A sauri nake. Sauri ina dawo.
Kairiya, faɗa mana abin da kika sani na sirri game da mamanki.
Gaskiya mama tana son Abba.
Ƙarya ke, Kairiya.
Haƙƙin yabo.
Wa ya gaya miki?
Ina da hujja, bara in ce.
Da so da magani da yanzu na gani. Haƙƙin yabo, haƙƙin yabo.
Yayi mai shigar zai sa hawan jini.
Wannan ita ce hujjata, riƙe min ki.
Hakin yabo, hakin yabo. Na neman lamani kimin batsukuni. Hakin yabo, hakin yabo. Duk inda na yi ni siffar ki zan gani, na ƙara azamar riƙonki 'yar uwa.
Ina son ki yi alƙawarin zan aure ki. Wani kowane lokaci.
Mama, kin alƙawari cika, ki cika min alƙawari.
La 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 la.
Zan cika Kairiya, amma sai kin gaya min ya aka ke ga wannan sirrin na da na ɓoye.
Hakin yabo. La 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 ha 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 ha. Hakin yabo, hakin yabo, hakin yabo, hakin yabo, hakin yabo.
Abba, da kai mama ta zama taka.
Hakin yabo.
Allah ya miki albarka.
Hakin yabo, hakin yabo, hakin yabo, hakin yabo, hakin yabo, hakin yabo, hakin yabo.
So na gaskiya shi baya taɓa ƙarewa.
Amma kuma mace mai haihuwa takan iya daina.
Me kuma ya kawo wannan magana?
In za ka so mutum ka so shi don Allah. Kuma ni baiwa ce ta Allah. In ya ga dama sai iya bani haihuwa a gidanka, in ya ga dama kuma sai ya hana ni. Babu mai iko ya ce mishi wani abu. Kuma ita ma Mabaruka Allah yakan iya bata haihuwa.
Hakin yabo.
Da fatan ka gamsu da abin da na gaya maka.
Na gamsu kuma na gode.
Allah ya ba mu zaman lafiya baki ɗayan mu.
Amin.
Hakin yabo, hakin yabo. Hakin yabo, hakin yabo,